Rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na mahalicinmu Allah, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 11 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Muna masu fara karatu da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da aiki da karantarwan ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala iyayenmu da malamanmu Allah ya musu rahama, ya musu gafara, ya yafe musu, ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Zuriyarmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Waɗanda suke baya, Allah ta'ala ya kula mana da su gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ibadu da muke a wannan wata na Ramadana dare da rana, Allah ta'ala ya karɓa mana. Inda muka dace, Allah ya ninka mana ladan ninkin baninki. Inda muka kasa, muna roƙon Allah a cikin rahamarsa ya yafe mana, ya mana afuwa. Fitintinu da dama da suka dame mu a wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya magance mana. Matsala ta insecurity da ake fama da ita a wurare da dama, Allah ya nuna mana ta. 'Yan uwanmu da aka yi garkuwa da su ko aka sace su a garuruwa da dama, ɓangaren ƙasa da dama, jihar Borno, Kaduna, Sokoto da makamantansu, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Mu da Allah ta'ala ya kare, muna roƙon sai ci gaba da kare mu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ƙuncin rayuwa da ake ciki na abinci ko abin sha ko kuɗin haya ko kuɗin makaranta ko kuɗin magani ko wani abin da ya kama da wannan, dukkaninmu Allah ta'ala ya sauwaƙe mana rayuwa. Allah ta'ala ya buɗe daga ƙofofinsa na rahama da falala ga dukkan bayinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe ƙiyama insha Allahu ta'ala. Muna tare da gwani Abdullahi Abba Zaria, ga wani babban gwani ya ƙara zuwa, gwani Muhammad Alkali, honorable kuma daga jihar Plateau. So insha Allah ta'ala yau Allah albarkaci masallaci din da gwanaye insha Allah, ƙarin gwanaye din insha Allah ta'ala. To gani wasu sa na tsakiya, ni ɗan ƙaramin gardi ɗin. Ga gwani a dama, ga gwani a hagu. A gwani da ke hagu bayansa ga su aran ma Isa a zube, ga su nan, ga su Isa su dais duka aran momi kaca-kaca. Ka gani ka yi ɗan gata ne, dama da hagu, gaba da baya duka ƙur'anai ne a kewaye. Allahu akbar. To Allah shi samu wanye lafiya. To na ji muryar gwani aran ma, zan ce aran ma Rufa'i gama ko? Na ji muryarsa ta baya yana amsawa. So lallai Allah ya ƙara mana albarka. In akwai tambayoyi masu ma'ana ko ɗaya ko biyu ko uku da ke da munasaba, ana iya karanta gabanin mu fara karatu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya ji kan iyaye da magabata. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin, amin.
Yake cewa malam, ina da tambaya ce kamar haka. Malam, mutum zai iya sayar da wani ɓangare na jikinsa kamar koda, wato kidney, sai ya samu ya biya wa kansa damuwoyi kamar haka, wato sayan abun da zai ci a gida, biyan kuɗin makarantar yara, biyan bashi da ake bin mutum, biyan kuɗin haya na gida. Sai kuma yake cewa malam, muna baran addu'a a gurinka, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawan da ake ciki a Najeriya. Amma malam, abin ya wuce duk yadda ake tsammani. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sako daga masoyin malam dan Allah.
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'i da ka mini da aramma da dukkan yan uwa, Allah ya amsa mana. Kuncin rayuwa da ake ciki, Allah ta'ala ya yaye mana a Najeriya, ya amintar da mu, ya kai mu matakin da kowa zai samu aminci da ƙoshi na halal. A tambaya, idan na fahimce ta, don ana yi kuma ashe na shigo da telefon ban kashe ba, sai call na ta shiga. Yawanci ba wani lokaci sai in daure ana ta yin da yake ina sa shi a silent in zan yi karatu, ba vibration ba. To wani lokaci in kuskure faru yana vibration, to sai hana ka sakewa saboda yawan kira da ake yi. Kuma wani lokaci mutanen ba duka ke da ladabi na kiran waya ba. In ka kira mutum ɗaya, biyu bai ɗaga ba, ka masa uzuri. In ya san ka, shi zai kira ka daga baya. Amma lokacin mutum ya ma miss call 30, 40, to ba damuwa, ina ga yana da caji ne sosai. Insha Allah cajin waya yake da shi sosai. Sai ka kira sai ya ce maka akar maka na kira mu gaisa ne. To shi yasa daman sanin halaye na mutane sai an sani a zauna lafiya da su. So in ka sani sai ka rabu da shi, ka ce na ga miss call ai da yawa, na ɗauka ba lafiya. A lafiya kalau. To Allah ya kara lafiya, Allah ya biya bukatun alheri, shikenan an rabu lafiya go. To Allah ya samu wanye lafiya. Tambaya akan sai da kidney. Kidney shi ake cewa da Hausa koda ko? Kowane ɗan adam iya da guda biyu a nan suke a jiki, daidai nan, ɗaya na nan a dama, ɗaya na nan a hagu. Menene matsayin sai da shi? Akwai cikin Almuntaka na Sheikh Saleh Fauzan bin Abdullahi Fauzan hafizahullahu ta'ala, a volume na 3, namba na 62, ya ce sai da kidney haramun ne a musulunci. A ɗauki kidney naka ka sayarwa wani dan yana buƙata, haramun ne sai da shi a musulunci, baya halatta a sayar. Saboda hadisai da dama daga fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da suke bayyana mana cewa fiyayyen halitta ya ce an haramtar da sai da ɗa a matsayin kaman bawa kuma a ci kuɗin. So irin waɗannan hadisai da ke nuna haramcin sai da mutum, da su malamai suka yi ƙiyasin cewa ai sai da ɓangaren mutum shi ma yana zama haramun, tun da sai da mutum ɗin haramun ne. So kula ga wannan fatawa tasa da mafiya yawan malamai su Bin Baz, su Ibn Usaimin rahimahumullah, duka sun tafi akan haramun ne sai da kidney. Amma ƙarin tambaya kuma, menene matsayin ba da kidney ɗin kyauta? Tun da sayarwa haramun ne, menene matsayin ba da shi kyauta? Wannan na amsa tambayar bara a Ramadana. Kula ga wannan, ba da shi kyauta halal ne, saboda akwai zama da aka yi na Majma'ul Fiqhil Islami, the Islamic Fiqh Council, da suka zauna a Jidda, aka bijiro musu da wannan tambayoyi, suka gayyato likitoci da masana na human anatomy da makamantansu, suka yi cikakken bayani akan matsayin kidney da sauran parts na jiki. So kidney ya fada cikin abin da suke ba da fatawan cewa halal ne a ba da shi kyauta. Sun yi zaman a daga 6 ga zuwa 11 ga watan February 1988.
So zaman kenan yau shekara akalla 36, kuma an yi zaman na tsawon kwana 5 ne, inda aka samu masana shari'a da addini da kuma likitanci sama da mutum 1000 suka halarci zama. So a wannan zama sun tabbatar da cewa ba da kidney kyauta halal ne. Sun gina wannan fatawa kuma akan bayanai na likitoci da suka musu a lokacin cewa shi kidney kaman wani filtering system ne, wato a jikinka kaman yana filtering. Filtering me za a ce da Hausa? Yana tacewa. Na'am, yana tace wasu ababe ne da ba su da kyau a jiki, kaman a jininka in akwai toxic abubuwa da waste, ababen da ba su da amfani, to amfanin kidney yana tacewa. Na biyu, kidney yana taimakawa wajen producing urine, wato bawali. Bawali daga kidney ake samar da shi a fitar da shi daga jikin ɗan adam. Na uku, kidney yana taimakawa wajen controlling blood pressure na jikin mutum, wato kada jinin ya riƙa haurawa. To a ka'ida kidney nan guda biyu ne. Kwaya ɗaya, bayanin likitoci a wannan zama na 6 zuwa 11 ga February 1988 suka ce ɗan adam iya rayuwa da guda ɗaya, saboda ɗayan kaman a matsayin kaman reserve yake. In kaman spare taya ne, kana ɗaure da ita, wata tayarsa ta fashe akan hanya, in ya zama motar ku iri ɗaya ne ko kuma ana iya wheel ɗin ɗaya ne, za ka yi ɗaukar naka ka bashi. To sai suka ce wannan matsayin kidney kamar haka ne, tunda ana iya rayuwa da ɗaya, kuma yana iya tace jinin nan, yana iya tace fitsari ya yi producing ɗinsa a fitar a jiki. Na uku, yana iya controlling blood pressure, hawan jini, yana iya controlling jini a jikin mutum. Da wannan suka ce to muna iya gina fatawan nan, sai a tada jan ko a musu magana. Ana gina fatawan nan akan cewa ya halatta mutum ya ba da ɗaya kyauta, shi sai riƙe guda ɗaya. So a babin ba da shi kyauta, a magana mafi inganci, in an samu wani wanda dukkan nasa biyu suka lalace, to ya halatta mai guda biyu lafiyayyu ya bayar. Amma suka ce in ɗaya ne lafiyayye a jikin mutum, to bai halatta kuma ya bayar ba, sai ga wanda yake da guda biyu da an duba an tabbatar lafiyayyu ne. Sannan suka ce amma kuma abin da in ya bayar shi kuma daga nan zai rikice ko kuma ya rasa rayuwarsa, to a nan bai halatta ba. Akwai abin da baka iya cire naka ka bayar wanda kake da guda ɗaya, kaman brain, ko kuma abin da ya shafi kaman heart naka, zuciya, ko abin da ya shafi lungs ɗinka, ko abin da ya shafi liver naka. Waɗannan su ne five most important organs a jikin ɗan adam wanda taɓuwansu yana iya sa rayuwarsa a hatsari ya rasu: da brain, da heart a kan ƙirjinka ɓangaren hagu, da kuma lungs a cikin ƙwaryar ƙirjinka, liver ƙarƙashin lung ɗinka na dama take ita a nan wurin, sai kidney wanda suke baya guda biyar a nan. Waɗannan su guda biyar su ne organs mafi muhimmanci a jikin ɗan adam da ya dace ya kiyaye da lafiyarsu. Taɓuwar ɗaya a cikinsu na iya sa rayuwa dukkaninta a hatsari. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da imani. Wallahu ta'ala a'lam.
Jazakumullahu khair. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Allah ya ƙara wa malam da alaramma lafiya, nisan kwana, ikhlasi da takawa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ji kan magabatan malam da na alaramma, Allah ya sa Aljannatul Firdaus ne makomar mu da su gaba ɗaya, amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce Allah ya karɓi dukkan ibadun da za mu yi a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya rab.
Ya ce, Prof, ina neman shawararka akan yadda zan bar aikata zunubi. Sai na ce na bari, na tuba, bayan wani ɗan lokaci kuma sai na koma. Sannan Prof, don Allah a taimaka da addu'a, Allah ya shiryar da ni akan tafarki na daidai, ya amshi addu'o'ina, ya biya mun bukatocina. Jazakumullahu khairan.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Addu'o'i duka da ka mana bayan amsawa da muka yi, muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi. Na biyu, tambaya akan mai yin zunubi kuma yana sha'awan ya daina, kuma hatsari ya sa in ya daina ya koma, ya daina ya koma, ya daina ya koma. Imam Ibn Kathir a cikin Tafsirul Qur'anil Karim nasa, a cikin Suratu Ali Imrana, kusan ma cikin surar da muke kenan ko, Ƙarƙashin tafsirin aya ta 135 ya yi magana mai muhimmanci akan wanda ya samu kansa a cikin irin wannan hali na zunubi da komawa zuwa gare shi. Ayar da Allah ta'ala ya ce, "Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yastaghfiru dhunuba illa Allah wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Wannan aya ta 135 da ya zo ƙarƙashinta a cikin mujalladi na farko a shafi na 408, sai ya ce ƙarƙashin ayar inda Allah ya ce wa lam yusirru ala ma fa'alu, sai ya ce wannan yabo ne ga mutumin da zai yi riƙa zunubi sai ya tuba, sai daga bayan shaidan ya yaudare shi ma ya koma. Darajarsa a wurin Allah ta fi darajar wanda daman bai taɓa tuba ɗin ba. Darajarsa ta fi ta wanda bai taɓa ba, saboda misali mutane biyu ne, wani zunubi yake shekara guda ɗaya bai daina ba, shi kuma ɗayan sai ya zama ya yi zunubin na wata 3 sai ya gane girman Allah sai ya daina, sai ya tuba wata 3, sai ya koma wata 3 zunubin, sai ya ƙara tuba wata 3. Kaga shi akalla a cikin shekara guda ya yi zunubin wata 6, ya tuba na wata nawa? 6. Shi kuma wancan ya yi na wata nawa? Na shekara guda wata 12. Kaga wannan ya fi wancan dama-dama, don Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su toge ba, ashe suna tuba ne su koma. Sai ce wannan aya tana magana ne akan wanda zai yi zunubin ya tuba zuwa ga Allah, sannan shaidan ya ƙara yaudaransa. So a nan wurin Allah ya bonsa. Don haka mutane kala uku ne. Na farko, wanda in yayi zunubin yake tuba zuwa ga Allah, baya ƙara koma ga zunubi, shi ya fi daraja. Na biyu shine wanda zai yi zunubin ya tuba zuwa ga Allah ya daina, wani lokaci shaidan ya ƙara yaudaransa, ya ƙara komawa, ya ƙara tuba, shine daraja na biyu. Daraja ta uku kuma shine wanda daman bai taɓa daina ba, kawai shi yana zama very comfortable da sabon Allah ne. Sai ce a nan wurin kaga wanda ke zunubin ya tuba ya ƙara komawa ya fi daman wanda bai taɓa yin tuba ɗin ba. Don wanda yake yi ya tuba ya koma, Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, sai ya ce ulaika lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Kaga aljanna ma Allah ya ce zai ba su. Kuma a cikin aya ta 36, bayan kuma daga siffarsu akwai zunubi da komawa da yin zunubi da komawa, amma duk da haka Allah bai haramta musu aljanna ba. Da wannan ke cewa yin zunubi da niyyar da a tuba da niyyar ba za a koma ba, ba wai a tuba da niyyar komawa ba. Tuban da aka yi daman da niyyar za a koma ba tuba ba ne, amma da niyyar ba za a koma ba, sai shaidan ya ƙara yaudara a koma, sai a ƙara tuba da niyyar ba za a koma ba, sai ya ƙara yaudara a koma. Sai ce to wannan ya fi bai hana shiga aljanna. Wannan yin zunubi din iya bayyana cewa kawai insaniya ne ta ɗan adam. Ai ga hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, rajulun aznaba zamban, mutum ya yi zunubi, bayan ya yi zunubi sai roƙi Allah, Allah ka gafarta min. Sai ce Allah sai ce faƙala rabbuhu alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunub faqad gafartu lah. Lalle bawa na ya san iya da mahalicci wanda yake gafarta zunubai, to na gafarta wa bawa na. Kamar yadda yake a cikin hadisi na Bukhari, hadisi na 7346. Kaga a nan sai bayyana ƙarara cewa mutum ɗin ya ce yana da mahalicci da ke gafartawa. Sai hadisi ya ƙara cewa kuma sai ya ƙara yin zunubi na biyu. Bayan ya yi zunubi na biyu sai ya ƙara cewa ya Allah ka gafarta mun. Sai Allah ya ce lalle bawa na ya san iya da mahalicci mai gafarta zunubai wanda yake iya kuma kama mutum in ya ga dama, tunda ya amince ni mai gafara ne, na gafarta masa. Hadisin sanda ya maimaita sau uku. Wannan kuma ba zama dalili yayi na mu yi zunubi da gangan don Allah yana gafarta ba. A'a, in mun tuba mu tuba tuba tsantsa, ba mu da niyyar komawa. In shaidan yau da ka koma, to Allah ta'ala zai gafarta maka. Wallahu ta'ala a'alam. Muna cikin Suratu Ali Imrana, darasi na 11 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445 insha Allah. Daidai aya ta nawa za mu tashi? Jiya mun tsaya akan aya ta 124 ne ko? Za mu tashi a 125. Muka ce sai mu yi waiwaye akan wannan aya din, sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ونفخه ونفثه. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله غفور رحيم.
Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Jiya a cikin karatu mun tsaya akan aya ta 124, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa idh taqulu lil mu'minina alay yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalina. Shin ba kwa so, ba kwa tunanin mahalicinku Allah zai kawo muku ɗauki, wato troop reinforcement da ake faɗa a yaƙi kenan a wurin sojoji, wato reinforcing troops ɗinku? Allah zai iya turo muku wannan reinforcement ɗin ba na mutane ba, daga sama, bi 3000 minal mala'ika, da wato mala'iku guda 3,000, munzalina, wanda ake saukar da su. Munzal ala wazani muf'al. So da haka wannan ismul maf'ul ne a wurin malamai na nahawu. So da haka munzalina, wanda Allah ake saukar da su daga ina? Daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan iya nufin reinforcement wa sahabbai, saboda ganin adadin waɗanda suka zo su kashe su, su yaƙe su a yaƙin Uhudu ya fi adadin sahabbai radiyallahu anhum. Aya ta gaba sai Allah ya ce bala. Wannan ya zama awwalan lil ithbat ne, wato tabbatar da maganar baya ake yi. Wasaniyan kuma ya zo matsayin istifham taqriri ne, wato tambaya ce amma kuma ta tabbatarwa. Akwai istifham inkari, akwai istifham taqriri. To a nan tambaya ake amma ana tabbatar da maganar aya ta baya ta 124 wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, Ƙur'ani ya hakaito ta. Shine bala, an yi ithbati, na'am, haka ne. Kuma ga tambaya ne sannan da ba da aya. In tasbiru sharaɗi ne. In tasbiru wa tattaku, in kun yi haƙuri kuka yi taƙawa. Asabur shine habasun nafs ala thalathata umurin, kange kanka, yi wa kanka tabaibayi akan al'amura guda uku. Na farko, habasun nafs ala ta'atillah, ka yi wa kanka tabaibayi, duk rashin daɗi ka ci gaba da wa Allah biyayya: sallah, zakka, azumi, aikin hajji, kiyaye harshe, kiyaye ido, kiyaye hannu, kiyaye kafa, kiyaye al'aura, duk wani abun da kake ga Allah ya yi umarni ka aikata shi. Habasun nafs ala ta'atillah. Na biyu, habasun nafs ala aqdarillah, ya zama kuma kana da iya haƙuri da juriya akan ƙaddara da Allah zai maka, mai daɗi ko marar daɗi. Mu yi imani babu abun da zai faru gare mu sai abun da Allah ya rubuta. Na uku shine habasun nafs an maharimillah, shine yi wa kai training, yi wa kai tabaibayi wajen nisantan sabon Allah.
Ka tabbatar da duk abin da yake sabon Allah ne ka nisance shi. Waɗannan ababe guda uku shine ma'anan as-sabr. In ka yi su, ka zama mutum mai haƙuri. Mafhum? Tayyib. Ma'anarsu ya fito a ayar ƙarshe a wannan sura: ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Kaga ya ayyuhal ladina amanu sabiru, isbiru akan me? Ala ta'atillah wa ala aqdarillah. Wa sabiru ay an maharimillah, ku yi haƙuri wajen nisantan sabon Allah. Wa rabitu, ku yi ribati. Wannan aya ta 200 kenan a Ali Imrana. Wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku yi takawa, za ku zama masu rabautuwa. So da haka haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen nisantan sabon Allah, haƙuri wajen abin da Allah zai kaddara mai daɗi ko mara daɗi, mu yi imani daga Allah ne, babban al'amari ne. Shi yasa ya ce in tasbiru wa tattaku, shine na biyu. Kuka yi kuma takawa, kuka yi haƙuri, kuka yi takawa. Na yi maganan definition ɗin takawa a nan wurin, ko da na Talq bin Habib alaihi rahmatullah, wanda ya zo a takardu da dama, ko da cikin Az-Zuhud nan yana nan a mujalladin farko, namba na 434, da sauran takardu da dama. Shine an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Don haka Allah ya ce wa sahabbai a Uhudu da duk wani wuri, in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaku, kuka yi takawa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, zai zo muku min faurihim ɗin nan, abin da yake nufi shine da gaggawa ta ɓangaren su, ta ɓangaren makiyan. Allah zai zo muku da me? Haza, wannan yana koma ishara zuwa ga abin da zai kawo na troops. Yumdidukum rabbukum, Allah zai karfafe ku, zai tsawaita muku, zai kawo muku reinforcement bi 5000, da sojoji amma na mala'iku guda 5,000. Musawwimina, musawwimina waɗanda suke masu alama, wato masu uniform, wanda za su zo da kayan yaƙi a jikinsu, shine musawwimina, wanda za ku ga alama su ku gane waɗannan naku ne. Shi yasa yake nuna aiki na tsaro na yaƙi yana buƙatar uniform, saboda ka gane wane ne naka, wane ne abokin gaba. In ba haka ba sai a samu matsala. To shi yasa ake so a ga musawwimina za su zo da alama da za ku gane waɗannan naku ne. Shi yasa sojoji suna da strategy da dama a filin yaƙi ta inda ake iya bambance tsakanin abokin aiki da abokin gaba. To wannan shine tsarin musawwimin. Allah zai turo mala'iku 5,000. A me bambancin na 3,000 da kuma 5,000 a wannan ayar? Ta ya za mu hayi jam'u tsakaninsu? Aya ta 124 ta ce za a zo da guda 3,000, wannan ta ce za a zo da 5,000. Na'am.
Biyar ɗin da sharaɗin in an yi haƙuri aka yi takawa shi ne ba a samu wannan.
To Sila ya ce sharaɗi ne a na wannan ɗin. E, wannan yana ciki, babu kokwanto. Akwai magabata da ke da wannan magana, kamar Imamul Baidawi rahimahullah ya kawo, Imamul Qurtubi Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin Aljami li Ahkamil Qur'an. Muhimmin abu, mu ma fara komawa baya a rama duba inda Allah ya kira 1,000 na mala'iku, ka kawo, bismillah.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Wannan zai zama Anfal aya ta 9. Anan Allah sai ya ce 1,000. A Ali Imran aya ta 124 ya ce 3,000. A aya ta 125 Ali Imran ya ce 5,000. Malamai suka ce a ka'ida kaga tunda ba naskhu ba ne, saboda me ba a naskhu a cikin alkhabar? Alkhabar ai shi labari ne. In aka faɗi labari je aka baka ce yau ba daidai ba ne, to ya zama ƙarya ne. Shi kuma Ƙur'ani dukkaninsa gaskiya ne. So da haka tunda khabar ne, babu dama a soke khabar, ba a soke khabar, sai dai a soke hukunci. Na farko suka ce wacce ta Anfal tana magana akan Badar ne ta 1,000, wannan kuma na magana akan Uhudu ne. A Badar ne aka kai 1,000, a nan kuma aka kawo 3,000, aka kawo 5,000.
Fassara na biyu suka ce idan wannan da waɗancan suna da alaƙa da juna, shine an yi enforcement ne na troops ɗin mala'iku sau uku. An yi na 1,000, an yi na 3,000, an yi na 5,000. Tafsiri na uku, wanda kuma shine mafi inganci a ƙarƙashin wannan ayoyi biyu, shine na farko da ya ce bi thalathata alafin minal mala'ikati musawwimina a munzalina, a guda 3,000 munzalina. A wannan wuri suka ce magana ce ta fiyayyen halitta. Saboda me? Iz taqulu lil mu'minina, Allah ya ce lokacin da kake gaya wa muminai cewa ai in muka yi Allah zai iya ba mu guda 3,000 mala'iku ma, ba ma 1,000 irin na Badar ba. Ai a nan annabi yake ba da cewa Allah zai iya ba da 3,000 fiye da na Badar. Ai a Badar 1,000 aka ba mu, to yanzu za a iya ba mu ma 3,000, don ya ce iz taqulu lil mu'minina ne. A aya ta 125 kuma sai ce bala in tasbiru wa tattaqu. Eh, abin da ya faɗa annabin ku daidai ne, zan iya ba ku 3,000, amma fa in kun yi haƙuri kun yi takawa, ba ma ukun da ya roƙa muku ba, 5,000 ma zan ba ku.
Allahu akbar. Allah ya saka.
Shine bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimina. Kuma a can ya ce munzalina, kawai za a saukar muku ne. Allah kuma ya ce a nan ba munzalina kare ba, musawwimina, za su zo ma da kayan ɗamara inda za ku gane su cikin sauƙi, ba irin yadda suka zo muku a Badar murdifina ba, har kuka ruɗe kuka ɗauka abokanan gaba ne, sanda suka ce ku kwantar da hankalinku. A wannan karan za su zo da kaya irin naku, daga kun gani kun san wannan naku ne suka zo su taimake ku. Kuma dukkan yaƙi da za a yi a duniya har a yau, Allah yana iya taimakawa bayinsa na ƙwarai da mala'iku. Sunna ce ta Allah, yana iya yi, amma ba dole sai mu mun sani ba. Sannan na biyu kuma fa, duk yaƙin da aka ce za a yi, Allah ya turo mala'ika, to duk ɓangaren da Allah ya turo musu mala'iku su suke nasara. Har ga Allah ba a nasara akan yaƙi da mala'ika ya zo a yi nasara a kansa. Ka san cewa mala'ikun Allah akwai guda ɗaya da idan ya zo duniyan nan, Allah ya ba shi izini, zai iya ɗaukan wannan duniyar dukkanin ta ya kifa ta upside down? Duka girman ƙasa zai iya ɗaukanta da tafi ɗaya kifa. Ai mun san girman mala'iku, mun su kuma adadin su ba wanda ya sani sai Allah. Ƙarƙashin ayar wal baitil ma'amur a cikin suratul Tur ko aya ta 4, in ka ɗauki ƙarƙashin wal baitil ma'amur, in ka bi takaddun tafsiri kaga yadda ake bayanin adadin mala'iku, ai ka san Allah Allah ne. Babu wanda ya san adadin sai Allah. Kuma adadin mala'iku babu kokonto ya yi fintinkawa adadin mutane. Kwanaki kaɗan na baku labari cewa adadin mutane bai zo a nassi cewa ga adadin jama'ar da Allah ya halitta a duniya ba mu da hadisi ko aya. Amma bincike da American Museum of Natural History suka yi, suka ce a bisa ga ƙididdiga na alƙalumma da aka yi bisa ga bin ababe na tarihi, ana ƙiyasta adadin jama'ar da suka rayu daga farkon duniya zuwa yanzu akwai mutum biliyan 1.9, biliyan 109 nake son ce, biliyan 109, 109 biliyan, biliyan 109. Amma yanzu fa adadin mutanen da ke rayuwa a bayan ƙasa biliyan 8.1 ne fa. Amma wanda suka rigaye mu biliyan 109. To dawo kan mala'iku ƙarƙashin walbaitil ma'amur. Fiyayyen halitta ya ce wannan Baitul Ma'mur da Allah ta'ala ya halitta ɗin da ya kira shi a cikin Tur aya ta 4, tun da ya halicce shi a kullum mala'ika 70,000 suke shiga cikinsa su yi sallah su fita. Duk mala'ikan da ya shiga ba zai ƙara dawowa ba har gobe kiyama. Tun daga farkon halittar duniya kullum mala'ika 70,000 zai shiga ya sallah. Jama'a, nawa ne shekarun duniya da aka kiyasta? Aran ma Isa. Adadin duniya a ƙur'ani a abin da ya bayyana gare ni bai zo ba, a hadisi bai zo ba. Wasu abubuwa akan bi bincike na zamani, don ko zamanin fiyayyen halitta yakan yi aiki da bincike na zamani. In aka kamar sai ya ce ai ku ka san duniyar ku fiye da niyan lokaci, sai ya kara wa sahabbansa ya ce ku ka san al'amarin duniya. American Museum of Natural History suka ce adadin shekarun ƙasa da muke raye a kai, wanda ita ma ɓangaren universe ne, Bincike ya bayyana cewa tana da shekara mafi kankanta biliyan 4 da miliyan 900, a biliyan 4 da miliyan 500, biliyan 4 da miliyan 500, biliyan 4. To da Allah ka yi lissafin Baitul Ma'amur kowace rana, ka ce kawai ka kaddara ma halittarsa kaɗai shekara biliyan 4 ne da miliyan 500. A ce kullum mala'ika 70,000 ke shiga ya yi sallah ya fita, ba zai ƙara dawowa ba. A ce kawai na shekara biliyan 4 da miliyan 500, da Allah adadin nawa ne? Inda fa kullum ɗaya ne yake shiga, kana da mala'ika a yanzu aƙalla sama da biliyan 4 da suka shiga da miliyan 500. To ka yi 4.5 billion times 70,000. A haka ma ai a biliyan ɗin shine sai ka ma canja shekarun zuwa ga me? Kwanaki. No, a shine na faɗa, na ce na shekarun ai daman 4.5 billion years nake nufi, ba kwanaki ba. Ina nufin za ka yi converting, ai ba za ka yi converting 4.5 billion years zuwa ga watanni zuwa ga kwanaki, sai kuma a ce kullum mala'ika 70,000 ke shiga kuma ba wanda zai ƙara dawowa. Ko da a kwanaki ka ɗauka cewa ka irga kwanakin 4.5 billion years, a ce ƙwaya ɗaya ke shiga, kaga ko ɗaya ne a kowace rana adadinsu ya fi namu. To balle kullum 70,000 ke shiga. Sannan fiyayyen halitta yana yi wa sahabbai taɗi, sai ya ce an bani dama na gaya muku irin girman sahabbai ya girman mala'iku. Ya ce ɗaya daga cikin hamalatul arsh wanda ke cikin Gafir, hamalatul arsh ɗin nan, an ce in ba ku labarin ɗaya daga cikinsu. Ya ce daga nan ɗin kunnensa, nan ƙarshen kunna ko zuwa ina? Zuwa kafaɗarsa, wato tazaran da ke tsakanin nan ɗinsa zuwa nan wurin, tafiyan shekara nawa? Na'am, tafiyan shekara nawa? Annabi ya ce daga nan ɗinsa zuwa nan wurin, in ana tafiya na gaggawa na tafiye, tafiya mafi kankanta tafiyan shekara 500 ne. Daga nan za a iso nan wurin, za a yi tafiyan shekara 500 ana tafiya daga nan zuwa nan. Ka gane ko? Nan wurin a zo nan mafi kankanta shekara tafiyan shekara 500 zai ana tafiya ba a iso ba. Kuma tafiya ta gudu, ba wai tafiya ta sassarfa ba, shekara 500 zai ana tafiya daga nan wurin a zo nan. To da Allah in yau muka ƙi bautan Allah, ba muka cuta kanmu muka cuta? Waɗancan halittun suna nan ba sa taɓa ƙetare umarnin Allah subhanahu wata'ala, ko na sakan ɗaya ba sa ƙetarewa. Amma muna zaune a kira sallah kana jin girman kawai, kai ka gaji, kai kana ga wai bautan Allah ma wai Allah kake yi wa kara. Yau muna da wanda suna ga wai su ma bauta Allah kaman wai wani gata suke so. Yau in babu kai a duniya, da me ka rage Allah? In babu ni, da me rage Allah? In babu Gwani Abdullahi Abba, da me aka rage Allah? Ku gane fa, yanzu ni na zama mai tafsiri dan me? Dan aran ma na jan baki, kuma ku kun zauna gabana sai mai da ni mai tafsiri. In yau babu aran ma babu ku, ni mai tafsiri ne a wurin nan? Ba na tafsiri. To amma shi ɗan adam sai ka amince da kujerar da Allah ya bashi, amma biyayya yake zama mai ita. Amma shi Allah ko babu mu, Allahn Allah ne. Ba wai ni da kai muka mai da shi Allahu ko Ar-Rahmanu ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Al-Quddus ba, a'a, da mu babu mu, mun yadda ba mu yadda ba, shi Allah Allah ne, Ar-Rahmanu Allah ne, Ar-Rahimu Allah ne. Ba mu muka mai da shi ba, shi ba mu mai da shi ba. Ko babu mu, Allah Allah ne, ba mu muka mai da shi ba. Mafhum? Tayyib. Da haka shi Allah kujerar mulkinsa ba wai sai an masa biyayya ya zama Allah ba, a'a, Allahn Allah ne tun babu mu. Muna nan ɗin Allah Allah ne, bayan mun shuɗe Allahn Allah ne, a filin kiyama Allahn Allah ne, muna aljanna insha Allahu Allahn kuma Allah ne. Kuma tun ba a yi mu ba, ba a yi duniyar ba, Allah ɗin Allah ne. Mu ba shi muka mai da shi ba. Da mu babu mu, mun yadda ba mu yadda ba, mun bauta ba mu bauta ba, mun zama na ƙwarai ko sabanin haka, wallahi Allah Allah ne. Kujera ce ta duniya, sai da biyayya ake zama mai mulki ya zama mai mulki. In ba masu jin tafsiri, ba mai jan baki, ban zama mai tafsiri ba.
In kana sarki ba ka da jama'a kowa a gari, kai kadai ne, baka zama sarki ba. Yau in ka je ka shari jeji kawai sai ka yi bukka da ka sai iyalinka kana zaune, mai kace ni ne sarkin jejin na, baka da wata sarauta. Dole in muka ci karo da kai sai mu nemo likitocin mahaukata ya duba lafiyarka, saboda dole sarki sai da jama'ar gari ya zama sarki. To Allah tun ba kowa a duniya Allah ne, bayan an yi mu Allah ne, bayan mun shuɗe Allah ne, muna barzaku Allah ne, a filin kiyama Allah ne, an je wuta an je aljanna Allahn Allah ne. Ba mu muka mai da shi ba. Shi yasa halitta da yau mala'iku halitta ce ta musamman. Mala'ika Jibril, kamar yadda Allah ta faɗa cewa shi ja'ilul mala'ikati ne rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha, a ayan farko a Fatir. Fiyayyen halitta ƙarƙashin ayar yake cewa akwai ran da mala'ika Jibril ya zo mini ta sama, iya da fuka-fuki guda 700, ƙwaya ɗaya kaɗai ya buɗe sai tara sansanin sama gaba ɗaya. Ƙwaya ɗaya a cikin 700, duk sama sai ta rufe ba a ganin rana. Ƙwaya ɗaya a cikin 700. Shigo duniyar mana, mala'ika Jibril ke ce ai ba zai na shigo a siffa ta yadda nake ba, duniyar ba za ta ɗauke ni ba gaba ɗayanta. Kuma su ba su taɓa ƙetare umarnin Allah ba. Amma kana nan a yanzu duniyar Allah bai baka ba, karatun baka yi ka ƙoshi ba, kuɗi baka samu ba, ko mutum ya ɗauki girman kai wa ɗan adam har ga Allah yake wa girman kai, to kuma rayuwa ta lalace. Ai Allah ta'ala ya baka duniya bai baka ba, ya baka lafiya bai baka ba, gatan kaɗai shine ka bauta masa. Don haka bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimina. Anan ba a ce munzari, sai ka ce musawwimina. Musawwimina kuma ismul fa'il ne. Anan ba wai iya nufin kuma Allah ne za su sa musu uniform ba, a'a, su za su zo da siffar su ta uniform da suka yi wa kansu dressing don ku gane cewa mala'ikun nan sun kawo muku ɗauki ne. Jiya na yi magana akan abubuwa sababba da ke sa nasara kamar yadda Malam Uthaymin rahimahullah ya faɗa. Na farko ikhlasi ko aiki na ƙwarai. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Ya umarni da mai kyau da hana mummuna. In tansurullaha yansurkum wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Kamar yadda yake Hajji aya ta 40 zuwa 41, ƙarshen ta 40 da kuma ta 41 gaba ɗaya. Sai na ƙara biyu, na ce akwai as-sabru wa taqwa. In tasbiru wa tattaqu. Dukkan wani abun da kake nema a rayuwa, ka zama mai haƙuri, mai bin dokokin Allah, babu iyaka Allah zai baka. Waɗannan al'amura mu kiyaye su. Ka zama mai haƙuri bisa ga bayanin da muka yi na ma'anan haƙuri a baya. Ba a nasara sai da haƙuri. Bari in ba ku simple example da kowa zai gane. Yanzu mu da muke zaune a nan, me yasa aka samar da mu iyayenmu? Saboda haƙuri. Inda babarka ba ta yi haƙurin zama gidan babanka ba, da ba a same ka ba. Mu kanmu product ne na haƙuri. Haƙurin iyayenmu yasa aka same mu. Duk wanda ya tashi a irin rayuwa da ake ta ƙunci, a haɗa mata biyu, uku, huɗu a gida ɗaya, ban ɗaki ɗaya ake tarayya a kai, kicin ƙwaya ɗaya ne, kuma zani gini ma ba irin na zamani ba, a cikin ɗakin nan ko gyaran murya kai ɗakin nan na ji. Amma haka iyayenmu suka zauna babu ta da hankali. Har ma in akwai mata biyu, uku, huɗu a gidanku, ba ka gane waye mahaifiyarka sai ka yi wayo, saboda haka kai yake haɗe. In akwai matsala tsakaninsu ba a bari ku ƙanana ku sani. Haka suka zauna a ƙunci suna tarayya a banɗaki guda ɗaya, kuma suka mana tarbiyya ta addini, ta karantar da kunya, na haƙurtar da kansu. Daga cikin haƙurinsu, Ba mutum ɗaya da zai iya gane ya zauna da uwa da uba ya iya gane wai yaushe mahaifiyarsa ma ke zuwa ɗakin mahaifinsa. Ba a iya ganewa. Haka suka zauna, ba ka iya gane wai yaushe ma suke zuwa su zauna tare. Na biyu, haƙurinsu da juriyarsu, ba mutumin da ke iya gane yaushe babarsa ke sallah, yaushe ne ba ta yi saboda al'ada na mata. Baya, ba mai ganewa. Duka menene? Duka fa nau'i ne na haƙuri. Haka suka tarbiyyantar da mu, ba ka taɓa iya gane yaushe ne ka zauna ka yi tunani yaushe ka taɓa gane babarka ba ta sallah. Dole sai sun ɗauke hankalinmu daga abin da shekarunmu da hankalin bai kai mu sani ba muna yarinta. Ba za a bari ka sani ba saboda tarbiyya ta su, ba wanda zai iya ganewa. Kuma ba za ka taɓa gane yaushe wannan Ramadan ne ba ta yi ba. Ka zauna, maybe ka yi Ramadan shekara 10, 20, 30, 40 da ita, ba za ka taɓa gane a wani Ramadana ne take azumi, a wanne ne take sha ba. Kuma duk Ramadan wataƙila tana shan azumi, amma ba za ka gane ba a wancan lokacin, ba mai ganewa. Kuma haƙurinsu na bin Allah faisa har a yanzu kana da kaka shekaranta 80, 90, babban aikin shine ka ce mata ta ajiye azumi. Ba su iya juriyar haka. Akwai dattijuwa da ake bamu labari shekaranta 109 a banan nan, an ce ta ajiye azumi, ta ce a'a, ita lafiyan ta kalau, za ta yi azuminta. Amma mu a yanzu matashi ɗan shekara 30, 40 uzuri ke nema. Daga an taɓa, ai ad-daruratu tubihul mahzurati, ɗan ƙaramin uzuri daga an samu aje. Ba haka muke ba saboda rashin haƙuri. So haƙuri da taƙawa wallahi manyan sabubba ne na yin nasara a baya, manyan sabubba ne. Har annabawan Allah da haƙuri da taƙawa suka yi nasara. Sun yi haƙuri, sun yi taƙawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A rama ba mu misali ko da da annabi guda ɗaya cikin annabawa na Allah.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
إنه Allah ya albarka. Wannan kissa a cikin Suratu Yusuf ko aya ta 90. Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi, qad manna Allahu alaina. Muhallu shahi innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al muhsinin. Allah ya ce innahu man yattaqi, wanda ya haƙuri, wa yasbir yayi, innahu man yattaqi, wanda ya takawa, wa yasbir, yayi haƙuri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra al muhsinin. Lalle ne Allah subhanahu wata'ala baya tauye ladan masu ayyuka. Allah ta'ala baya tauya. Amma waɗanne ababe ne guda biyu da Allah baya tauye ladan? Na'am, at-taqwa was sabr. Kuma mai taqwa da as-sabr ya zama al-muhsin. Shi yasa ya ce innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Saboda juriya, taqwa, haƙuri, in ka tara ababe guda biyun nan to ka zama muhsini. Saboda ihsani ɗin nan da ake nema, haƙuri da takawa ke kawo su. Don haka innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Don haka Allah yana iya kawo mala'iku 1000, yana iya kawo 3000, yana iya kawo 5000, yana iya kawo adadin da ya ga dama ma koma bayan wannan. Muna roƙon Allah duk abin da muke a rayuwa Allah ya karfafe mu da mala'iku. Allah ya muna roƙonka da Alhayyu Alqayyum, shigan mu gida ka karfafe mu da mala'iku, fita a gida ka karfafe mu, baccin mu ka karfafe mu, ibada ka karfafe mu, addu'ar mu Allah ka karfafe mu. Duk abin da muka yi Allah muna roƙon kariyarka da taimakonka, ka karfafe mu da wannan mala'iku naka. Na'am.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitatma'inna bihi walitatma'inna qulubukum bihi.
Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu, Allah bai sanya wannan ba wani abu. Wani abu. Tafsiri mafi inganci shine imdadul mala'ika. Wannan ƙarfafa ko da mala'iku 5,000 da za a iya yi ɗin, Allah bai sanya shi ba ya gaya muku, sai dai bushira lakum, bushara ne gare ku wannan. Me dalili? Shine magana da na ɗazu, duk rundunar da aka ce an ƙarfafe ta da mala'ika ba a nasara a kanta. Shine maganar wa ma ja'alahu Allahu illa bushira lakum. Allah ta'ala bai sanya wannan sai dai zama bushara gare ku. Don a Badar an ƙarfafe su da mala'iku sun yi nasara. To a Uhudun ma yanzu an gaya muku za a turo su ne don me? Don wannan ya zama bushara ne, glad tidings ne. Ana ba ku labari mai daɗi ne cewa in Allah ya turo mala'iku alama ne na cewa ku kun yi nasara a wannan filin daga da za ku je. A ma kana da wata aya da za ta taimaka mu fahimci wannan? In akwai, a kawo Ƙur'ani.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin Anfal kenan, aya ta 10, ita ce bayan istastaghithuna rabbakum ta 9 da muka karanta ɗazu. A nan sai ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushira walitatma inna bihi qulubukum. Bambancin wannan da waccar biyu ne. A aya ta 10 a Anfal babu lakum ɗin nan. Na biyu a nan walitatma inna qulubukum bihi a Ali Imrana, wanda muke kan karantawa a yanzu, aya ta 126. A can kuma walitatma inna bihi qulubukum. A nan qulubukum bihi, a can kuma bihi qulubukum. So wannan shine bambancin wancan da wannan. Darasin da muke koya shine Qur'ani yana canja sigar magana don ya mana intibahi, ku farka. Na biyu darasin shine a waccar an saukar da ita a cikin a wani yaƙi ne, yaƙin Badar. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushira, sai sanya shi bushara. A nan kuma sai ce bushira ne amma lakum. So ka nan kaga ashe an yi bushara a Badar, an yi bushara a Uhudu. Wannan kuma yake bayyana mana haƙuri da taƙawa ya ba wa sahabbai nasara a Badar, kuma haƙuri da sahabbai ya ba wa taƙawa ya ba wa sahabbai nasara a Uhudu. Kuma duk mu 'yan baya in mun zo masu haƙuri, masu taƙawa, in Allah ta'ala ya da duk abin da muke nema a rayuwa Allah zai ba mu. Babu kokonto akan wannan magana. Mu zo masu haƙuri, mu zo masu taƙawa, mu zo masu juriya, don juriya yana cikin haƙuri ɗin. Ba ka iya zama mai haƙuri ba ka da juriya. Kuma shi yasa ko fa a rayuwar duniya, ba fa a duba rayuwar lahira ba, duk mutumin da kaga yayi nasara sanda ya haƙuri akan wasu fitintinu da jarrabawa. In ba haka ba za a yi ba. Inda haƙurinsa ya gajiya, da gabanin ya je inda ya je da ya haƙura. Yanzu da kaga aran ma a zaune a nan wurin yana zaune yana karanta Ƙur'ani, kai kana ga rana ɗaya kawai zama gwani ɗin? Gwani Muhammad Alƙali da gan shi a nan wurin, kana ganin sa ya shiga riga, Allah ya rufa masa asirinsa, bai zuwa gidan kowa ya roƙa, yana da rufin asiri, har yana taimakawa gwanaye da dama a Najeriya. Kai kana ga haka kawai rana ɗaya zama gwani ma da jin Ƙur'ani? In ka yi wasa, in ka zauna gaban gwani na hakika ya gaya maka haƙurin da yana haddan Ƙur'ani, mai iya yiwa a yanzu kana jin labarin ka zubar da hawaye don tausayi. Duk gatan mutum a duniya ya haddace Ƙur'ani ya sha wahala, kuma in bai da haƙuri ba zai yi ba. Duk gatan mutum ba za ka iya gana ka ba sai ka je ka fara gwada haddan Ƙur'anin. Haka kawai za ka shigo ɗaki in ka ga Ƙur'ani sai gaban ka ya faɗi, ko baƙinsa kake ba, kawai tsabar mai saboda ka san aikin da ke ciki. Ba fa da ka ake ba, ba da ka ake yi ba. Duk wanda ka ga wai kana ji yana yawo a Ƙur'ani, ya ɗauko kaza, ya karanta kaza, ya haddace kaza, wallahi ba rana ɗaya ba ne. A yanzu ne muke takhayyuli sai mu ɗauka abin fa gashi kaman wasa. A'a, yanzu ne kake ganin sa kaman wasa, gwani na yi. Amma in lokacin da suke karatu ne ba kaman wasan ba ne, su suka san me suka shiga ciki. So ita rayuwa dukkanin nasarar ta sai da me? Sai da haƙuri, kuma sai da takawa. Ko me za mu yi a rayuwa sai mun zo masu haƙuri.
Matasanmu a yanzu sau da dama wasu daga cikinsu haƙuri yana gajiyawa. Muna muku nasiha a matsayinmu na yayinku ne, musamman waɗanda suke 'yan bayanmu. In ba mu muku ba, mun ci amananku. A rayuwa a yi haƙuri, a neman ilimi a yi haƙuri, a kasuwanci mu yi haƙuri, a sana'ar hannu mu yi haƙuri, kuma mu zama masu gaskiya. In muka yi haƙuri, muka yi gaskiya, muka yi takawa, za mu yi nasara. Ba a samun makareci da takawa. So dole mu zama masu kuma gaskiya. In kana koyon sana'a, ka zama mai gaskiya ga oganka. Duk wanda kake kasuwanci, ashe dai kana da gaskiya, baka algishi, baka mundahana, baka 419. Kada ya zama a duk harkar ka ta kasuwa kawai cuwa-cuwa ne, a yaudaruwa ne, a ci kuɗin wani a gudu, a nemi kaza wani wani. Duk wanda yake wannan rayuwarsa ba ta albarka. Mu zo masu haƙuri. In mun yi haƙuri, insha Allah za mu yi nasara. Komai a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ba a zama malami rana ɗaya, ba a zama alaramma rana ɗaya, ba a zama babban ɗan kasuwa rana ɗaya, ba a zama mai kuɗi rana ɗaya. Duk wanda ya zama mai kuɗi rana ɗaya zai watsar da kuɗin ne, ba za su yi kirki ba, saboda bai san wahalar neman su ba. Amma duk wanda ya wahala a neman halal, to ya fi kula da dukiyarsa da yake kula da ita. Mafhum? Don haka Allah ta'ala ya taimake mu. Don haka ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wannan turo mala'iku ba sai dan ya zama bushara gare ku, walitatma inna qulubukum bihi, dan kuma ku samu nutsuwa a zukatanku. Duk abin da zai kwantar da hankalin sahabbai Allah yana yi. So wannan ya zama nutsuwa ne a zukatanku cewa Allah iya tare da ku a wannan yaƙi. Sannan kuma Allah zai turo muku mala'iku don su taimake mu kuma su taimake ku. Wa man nasru, ba a samun nasara, illa min indillahi, sai daga wurin Allah al-aziz, wanda yake mabuwayi. Izzar Allah uku ne. Na farko akwai izzatul ƙudura. Allah mabuwayi ne wajen ƙudura tasa, shine iya da buwaya a mulkinsa, babu wani mulkin da ke sama da Allah. Shi yana da izza a ƙudura tasa. Na biyu, yana da izza a mulkinsa, babu hukuncin da zai yi appeal. Yanzu ana iya ɗaukan case tun daga tribunal zuwa Court of Appeal zuwa Supreme Court ko? To Supreme Court a duniya ne. Asalin ultimate Supreme Court shine na ina? Na Allah. Saboda ita Supreme Court ɗin duniya, muna roƙon Allah ya taimake su akan yin daidai ko ina suke. Amma in aka je Supreme Court, kai ka gaba maka adalci ban ka da gida, me kake faɗa? Sai ka ce Allah ya isa. Kayi ina? Kayi spiritual appeal zuwa ga Allah. So akwai abin da Allah ya tauba kuma kace babanka ya isa ko oganka ya isa? Babu. To ashe ka amince asalin Supreme ɗin wurin Allah ne, shine asali. So shine izzatul kudura. Ko hankalinka ya nuna maka cewa Allah Allah ne, ba a kai karansa wajen kowa. Ka taba kai karan Allah wajen wani halitta? Ba zai yi ba. Akwai kuma izzatul qahar, buwaya ta tilastawa. Yanzu kwanan nan ba zazzaɓi da ta yi ba, ba ha ga yadda nake shigowa masallacin? Ai ba a so na na yi zazzaɓi a Ramadan ba, inda an share sai ce a bari bayan na gama sitti Shawwal. To amma saboda izzatul qahari na Allah ya nuna iya da buwaya ta iko, shikenan jarabawa sai ta zo ta shafe ni. Jaraba sai ta yi me? Sai ta shafe ni, saboda izzatul me? Qahar. Duka wannan izza ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ga kuma izzatul hukum, yana da buwaya ta hukunci. In yi hukunci shi kenan magana ta ƙare. Alhakim, kuma Allah ta'ala mai hikima ne a cikin hukuncinsa. A nan sai Allah ya magana a kan nasara: waman nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Amma suwa Allah yake ba wa nasara idan ya tashi? A rama, kana da wata aya da za ka taimaka da shi? To nemo misali ko ƙwaya ɗaya a Ƙur'ani.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Wa kana Araba, wace sura ne wannan? Aramomin da ke nan, wace sura ne dukkaninku? Suratul Rum, aya ta nawa? Ustazu, ta 47 zai zama ko? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Allah ya ce haƙƙi ne Akan mu mu taimaki muminai. Wanda yake ƙara bayyana mana as-sabir at-taqi huwa al-mu'min. Mai haƙuri da takawa mumini ne a wurin Allah. Ka zama mutum mai haƙuri mai takawa, ka zama mumini. Allah fa bai ce kawai nansurul mu'min, sai ce wa kana haqqan alaina, wato wajibi ne akan mu mu taimaki mumini. Shi yasa duk inda a rayuwa kake da ƙalubale, ko a jarabawa kuke, ko interview za ku za a ɗauki mutum ɗaya, ko aure kuke nema, abu ɗaya mutum zai fi ka da shi a duniya ka tsorata, shine imaninsa da Allah ya fi naka, alaƙarsa da Allah ta fi taka, shine abun tsoro. Amma duk mutumin da ka fi shi alaƙa mai kyau ga Allah, to kar ka ji tsoro. Saboda me? Saboda kai Allah yake taimaka a kansa. Duk mutumin da ya fi ka alaƙa ga Allah, in kuna neman wani abu, to abun tsoro ne gare ka. Amma wanda ka fi shi alaƙa da Allah, to kar ka ji tsoro. Saboda me? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Mu'mine na haƙiƙa, haƙƙi ne na Allah ta'ala zai taimake su. Allah ka sa mu a cikin muminai, kuma Allah ka taimake mu. In Allah ya kai mu gobe, za mu tashi akan liyaqta tarafan insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.